Me ya faru ne kake gabzan mahaifinka?
Sharrin shaiɗan ne.
Eh?
Sharrin shaiɗan ne.
Sharrin shaiɗan ne yasa kake dukan mahaifinka? To wani me ya haɗa ku da har ka yanke shawarar ka dake shi?
Ina dukan ƙanina ne sai ya shiga tsakaninmu.
Eh.
Wal iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah. Yanzu wannan yaron da kuke gani a sama, na faɗa muku da wannan fararen, ƙaramin yaro ne wanda bai wuce shekara 20 ba. Wai daga yana dukan ƙanin shi, mahaifin ya zo ya raba, ya kama mahaifin na ya mashi duka, ya mashi jina-jina. Wal iyazu billahi, wai wannan rayuwa ina zaki da mu? Ka duba wannan wai ƙaramin yaro, wai yana dukan ƙanin shi, daga mahaifinsu ya mashi magana, ya kama mahaifin na ya mashi jina-jina. Bari mu je mu ji yadda abin ya faru.
Me ya faru ne kake gabzan mahaifinka?
Sharrin shaiɗan ne.
Eh?
Sharrin shaiɗan ne.
Sharrin shaiɗan ne yasa kake dukan mahaifinka? To wani me ya haɗa ku da har ka yanke shawarar ka dake shi?
Ina dukan ƙanina ne sai ya shiga tsakaninmu.
Eh.
To ni kuma bisa kuskure shine na same shi.
Ka same shi ko ka dake shi?
To na dake shi.
To akan me yasa zaka dake shi? Dama akwai wata jiƙaƙƙiya ne tsakaninka da mahaifin naka?
A'a.
To me yasa ka yanke shawarar dukan shi?
Sharrin shaiɗan ne dai.
Shekarunka nawa?
20.
Kana da sana'a?
Eh.
Sana'a me kake?
Aikin kafinta.
Aikin kafinta. To me ya haɗa ka da ƙanin naka da har kake dukan shi mahaifin naka ya shiga ciki?
Aiken shi ne ya ƙi zuwa.
Shi ne ka dake shi?
Eh.
To shi mahaifin naka ya tsawatar ma ne koko ya biyo ka da duka ne, kaga dukan ya yawa ka nemi ka kare kanka?
Ya shiga tsakaninmu ne, ni kuma ina dukan shi, ɗayan yaron.
To maimakon da ya shiga tsakaninku, maimakon kai haƙuri ka rabu da shi, shine ka yanke wannan hukunci haka? Ka yi shiru.
To shine sharrin shaiɗan ne.
Sharrin shaiɗan ne. Yanzu ka yi nadama akan abin da ka aikata ko kuma ka ba?
Na yi nadama.
To a lokacin da ka dake shi ɗin, ka yi yunƙurin ba shi haƙuri ko ko dai kana kan bakanka ne akan ya hana ka hukuncin da ya kamata har ka zo nan?
Na yi ƙoƙarin na ba shi haƙuri.
To ya haƙura?
Eh.
To daga ƙarshe me ye shawarwari ga matasa 'yan uwanka masu gudanar da hukunta iyayensu?
Ni ba wani abu da zan ce.
Ba shawarar da za ka ba su domin ganin cewa sun daraja iyayensu?
Ni ba abin da zan iya cewa.
To Allah.
To kuna dai ganin yadda ya yi magana, ko nadama irin bai yi ba. Wallahi iyaye, kullum abin da nake faɗa mana, mu ma ƴaƴanmu tarbiyya. Idan har ba mu musu tarbiyya ba, daga ƙarshe abin zai fara dawowa kan mu. Ga wannan ma misali, a ce ka haifi yaro, a ce daga yana faɗa da ƙanin shi, wai ka mai magana ya maka duka. Allah ya ƙara tsare mu, Allah kuma ya ƙara raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.